Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun nishaɗantuwa, faɗakarwa da ilmantarwa.
Bismillahi Rahmanir Rahim. Kuskure na kashi na 11. Nan nauyi ajiyar zuciya ta sauke da ta fuskanci anta ta gama magana. Na gode ‘yan uwana, Allah ya saka da alkhairi, Allah ya bar zumunci. Ta yi musu godiya idanunta na cicika da hawaye, sai jujjuya kuɗaɗen take a hannunta, zuciyarta cike da farin ciki. Bata taɓa tsammanin dan za a yi wa mace kishiya har sai an yi mata gudunmuwa ba. Amin ya Allah, suka amsa gaba ɗaya. Bangaren canza kujeru da kayan kicin, ina da damar faɗin ra'ayina ko kuwa kun gama yanke shawara dole za a yi haka? Ta tambaye su da murmushi a fuskarta. A'a, kina da ikon da zaki zartar da abin da kike so. Gudunmuwa ce dai mun riga mun haɗa miki saboda Allah da zumunci. Ya Mustapha ya faɗa haka yana mayar mata da martanin murmushi. Ni dai a ra'ayina, Allah ya sani a yanzu, dan kawai za a auro min Fatima cikin gidan nan, ba ni da ra'ayin canza komai na kayan ɗakina. A hakan alhamdulillah, rayuwar duniya dai ba ta kiyama ba, in ba ƙarya zan saka a kaina ba, ɗakina a haka tabarakallah. Idan Fatima ta so, ta zo da kayan ɗaki na biliyoyin kuɗaɗe. Wallahi ko ɓangaren mu ɗaya ne bana jin hakan zai dame ni, ballantana ɓangaren ta daban da nawa. Babbar damuwa ta a yanzu rashin sana'a ne. Ya kamata in nemi sana'a da zan dinga yi wanda zai ɗauke min hankali daga damuwa da ƙananan abubuwan da bai kamata ma in kai hankali na kai ba. Kun ga a maimakon kashe kuɗaɗen nan a gyaran ɗaki, me zai hana ku nema min wata ƙwaƙƙwarar sana'a da za ta taimaka min wurin samun na kashewa? Ni a ganina, in dai da 'yan kuɗaɗe a hannuna, to in Allah ya da zan samu sauƙin abubuwa da dama, balle ma yanzu da zai zama ba ni kaɗai ba ce. Wannan kuma gaskiya ne, to amma ke wace sana'a kike ganin zaki? Kin dai san halin Mukutar, ba zai bari ki riƙa zirga-zirga a kasuwa don saro kayan sayarwa ba, kuma kin san shi ya hatsa na shige da ficen mutane barkatai a gidan shi. Shi kuwa sana'a yana buƙatar cuɗanya da jama'a. Ko biki je ba za a zo gidanki. Bayan ɗaukar tsawon lokaci suna tattaunawa, suka yanke shawarar sana'a da za a yi mata da kuɗin. A gidan Anti Binto tana da wadataccen gurin da take kiwon kajin Turawa. Za a fara siyan jarirai ko guda 50 ne a gwada kiwatawa Farida. Idan an sayar duka, abin da aka samu sai a raba biyu, rabi a ƙara a cikin jari, rabi kuma a bata ta samu na kashewa. Suna zaune mijin Anti ya turo mata da 30,000 cikin account wai gudunmawarsa, ta saya abin da take so. Saboda tsananin farin ciki bata san sanda ta miƙe ta fara rawa ba, ‘yan uwan sai dariya suke mata. Zukatansu cike da farin cikin ganin ta cikin walwala. Wannan 30,000 ɗin ya sa suka canza shawara, tunda ta kafe ta ƙi ta canza kujeru da sayan kayan kicin. 20,000 aka ɗauko a cikin 150 ɗin nan, jarin kaji suka koma 130. Wannan 30,000 ɗin, kasuwa zan fita gobe da wuri in siyo miki kayan da zaki fitar biki. Anti Murja, ni fa ba zan wani taro ba, babu wacce zan gayyata, balle a ishe ni da gulma da tsegumi. Ta yi magana tana ɗaure fuska. Tabɗi jan, ai wallahi ko biki gayya ba, wasu sai sun zo gayyar soɗi. Kuma ɓangaren ki idan ba a zo ba, za ki ga yadda dangin Fatima za su cika gidan nan dam. Ba gara dangin ki su zo su ɗan rage miki zafi ba? Ke kuma ba za a tare ba ki ɗinkin ki, yadda bayan biki amarya za ta yi shigar sababbin kaya, ke ma ki shigar sababbi. Tunda dai ban ga alamun yana da niyyar miki kayan faɗar kishiya ba. Ko yayi ko kar yayi ba abin da ya dame mu ba ne, tunda al'ada ce kawai ba addini ba. Yanzu dai ki bari a siya miki kayan fitar biki. Ni zan sayi kayan ɗinki mu ɗinka miki a gurguje, tunda bikin saura kwana 7 ko? Eh, saura kwana 7 bro. Dan Allah ka rage ɗamun ɗinki na gani na faɗa. Ke da kika ce ba kya son kaya? Ai ɗazu ne, yanzu kuma ina so. Dariya suka fashe da shi gaba ɗaya. Ba su bar gidanta ba sai yamma lis. Sun rabu zukatansu cike da farin ciki. Yadda suka tarar da ita cikin walwala abin ya musu daɗi. Ita ma ta ji daɗin zuwan nasu ba ɗan kaɗan ba. Har zuwa dare da ta yi juyi sai ta ce, "O, ‘yan uwa masu daɗi, Allah ka ƙara mana zumunci da ƙaunar juna." Ka yi haƙuri, don Allah ka yafe min haske na. Wallahi tallahi jiya ko na minti ɗaya bacci bai samu nasara ta ba, saboda damuwar na saka ka cikin ɓacin rai. Ba na ce miki na haƙura ba? Ya yi magana cikin basarwa yana ɗan kallonta a fusge. Da gaske tsakanin daren jiya zuwa yau, har wani ƙware-ƙware rama ta yi a fuska. Idanunta duk sun zurma ciki, sai dai ta wani tsofi a idanunsa. Ki daina damuwa Fatina, kin san ina son ki ko? A sakalce da wata irin shagwaba da ta yi mata bambara kwai saboda bata saba da ita ba, ta ɗaga kai, alamar ta sani. Sai matsar kwalla take tana jan hanci. To ki kwanta da hankalinki. Ni ɗin saurin faɗa nake da shi, amma ina da saurin sauka. Kawai dai ki ƙoƙarin kiyayewa.
Ba na sa ana faɗa min magana gatsau ba tare da an tauna ba. Idan kika kiyaye wannan, za a daɗe ba a ji kanmu ba. Zan kiyaye, na ma kiyaye haske na. Daga jiya irin haka ba za ta sake faruwa ba. Ta ba shi tabbaci, fuska tana bayyana da matsanancin farin ciki. Sai ajiyar zuciya take saukiya na samun nutsuwa da kwanciyar hankali. Jiya ta tsorata ba ɗan kaɗan ba. Tuni ta nemi tashin hankalin da take cikin raba gadon tsohon mijinta ta rasa. Tsoronta Allah, tsoronta Muktar ya ce ya fasa aurenta. Da ina za ta sa kanta da wannan ƙatoton abun kunya? Du ta gama yaɗa cikin ƙawayenta cewar Muktar yana ta binta tun shekarar da ta gabata da kalmar soyayya, amma ta ƙi amince mishi, sai yanzu da ta samu goyon bayan Farida. Da wannan magana ta samu hankalin ƙawayen nata ya rabu biyu, wasu suna ganin ƙarya take, wasu na ganin hakan zai iya yiwuwa. Wasu masu ƙoƙarin kuma kai tsaye kiran Faridan suke suna tambaya ta wai da gaske ne? Da yake ba ta son maimaita dogon magana, sai take ce da su eh kawai, da amincewarta. Katse mata tunani da cewa ni fa tafiya zan yi, akwai saƙon da zan amso gidan abokina, lefanki sun iso. Da sauri ta rufe fuska tana murmushin jin kunya kamar budurwar ƙauye. Murmushi yayi, yanayin jin kunya tana masifar ƙayatar da shi. Yanzu dai faɗa min, zuwa yaushe kike so a kawo kayan? Ko zuwa jibi haske na. Ta amsa kanta a ƙasa. Zuciyarta sai a zazzala da take kanta tambaye shi akwatuna nawa ne. Kamar ya san tunanin da take, sai ya rage murya ce sai dai zaki min haƙuri. Tanadi na gaba ɗaya sun tafi a gyaran wancan ginin ne. Duk abin da kika gani ki karɓa ki yi haƙuri. Gaba ta fi baya yawa. Ba komai haske na. Ta amsa da kyar tana ƙoƙarin danne ɓacin ranta. Ta zaci wasu kaya zai haɗa mata tunda bata samu sabon gini ba. Amma da rainin hankali shine zai ci mata wani ta karɓa da haƙuri. Abban Twins, ina fatan ita ma antin tawa kayi mata kayan faɗar kishiya. Addini ne? A'a, dama dai kyautatawa ce kawai. Idan baka yi mata ba ko a cikin nawa ne, sai ka ɗan ɗebi wasu abubuwan ka bata, za ta ji daɗi. Ta yi magana da zallan salon munafurci da neman gindin zama. Zuciyarta cike da fatan Allah ya sa kar ya amince da maganarta. Ina son ki Fatina. Na gode da wannan alfarma taki, amma ni ba zan taɓa miki kayanki ba. Zan siyo mata koda babu yawa, tunda kin saka baki. Akwatuna uku yawa Fatima. Zannuwan ciki duka-duka guda 10 ne. Atamfa huɗu, leshi uku, shadda guda biyu, sai material guda ɗaya. Duk da kayan ciki ba su da yawa, amma ya kashe kuɗi gurin siyan su, don masu tsada ne ba laifi. Domin shi a tsarinsa, bai taɓa siya Farida zanin da ya haura 10,000 ba. Kayan Fatima kuwa har da na 25,000. Sai rigunan bacci guda huɗu, gyale biyu, hijabi biyu, yankuna da sarƙa masu sauƙin kuɗi set uku, takalmi da jaka set biyu, da kayan shafa. A sannu ta girgiza kai. Na gani, kaya sun yi kyau, Allah ya sa albarka. Amin ya Allah, na gode Hajiya. Ya amsa cikin matsanancin farin ciki, bakinsa kamar zai yage don murmushi. Na ga kayan amarya, ina kayan Farida a matsayinta na uwar gida? Da wani irin karsashi ya janyo leda Viva da ke gefe ajiye, ya aje ma Hajiyar. Da mamaki ta fara ciro kayan cikin leda. Atamfofi ne 'yan 7,000 7,000 guda uku, sai mayafi guda ɗaya, shi ma dai mai bala'in sauƙin kuɗi ne. Ina sauran? Su kenan Hajiya. Gyaran ɓangaren da ta koma duk ya lashe min tattalin arziki. Ni wallahi ban ma yi niyyar yi mata ba, tunda ba addini ba ne. Sai Fatima ce ta roƙi alfarma in ɗiba a cikin nata in ba Farida, shi yasa ma na siyo mata waɗannan. Ya ƙarasa magana babu damuwa ko kunya ko kaɗan a tattare da shi. Shi bai ga wani aibu a cikin faɗin Fatima ce ta roƙi a yau Faridan kaya ba sannan yayi. A zabure da wani irin masifaffen ɓacin rai, Zubaida ta buɗe baki za ta yi magana, da sauri Hajiya ta ɗaga mata hannu. Madalla, babu laifi, an gode. Kana iya kwasar akwatunan ka ka tafi. Hajiya, in tafi da su ina? Ai na kawo ne idan kun gama gani, gobe ko jibi a tara mata ‘yan uwa da abokan arziki. Sai su kai kayan can gidan su Fatima yadda ake yi a al'adance. Waye zai maka gayyar mata ‘yan uwa? Ko da yake, ka san gidajensu ai, wasu kuma kana da lambobinsu. Ka ga tun kafin raina ya ɓaci? Ka kwashi akwatunan ka sau a cikin likafa ka fice min a gida. Yo tsohuwar bazawara ma, har sai an wani wahalar da mata zuwa gurin kai mata akwatuna? Ai yadda ta karɓi sadaki a hannunka, akwatuna ma ka kai mata ta karɓi abinta. Na Farida dai ni da kaina zan kai mata ko zuwa jibi in Allah ya kai mu. Haka ya kwashi akwatuna ya fice a gidan jikinsa a saɓule. Dan murnar da ya fara yi saboda saka albarkar da ta yi, tuni ya koma ciki. Yana fita Hajiya ta miƙe da kanta ta ɗauko wasu sababbin atamfofi da lesuka kusan kala takwas masu bala'in tsada da bata ɗinka ba. Ta kalli Zubaida ta ce, Zubaida, kin ga a cikin kayayyakin nan ɗiba ki kai ma Farida guda huɗu. Ki tabbatar kin zaɓa mata kalan matasa waɗanda za su dace da jikinta. Da wani irin matsanancin farin ciki Zubaida ta ƙwalla ihun murna, sannan ta ruƙunƙume Hajiya tana godiya. Allah ya sani tana ƙaunar Farida.
Shakuwa mai girma ce a tsakaninsu. Farida tana da bala'in kirki da hannun kyauta da idan dai ba butulci irin namu na 'yan adam ba, wanda suke manta da alkhairi, babu yadda za a yi ka hana ta abin hannunka. Duk kuɗi da gatan da kike ciki, Farida bata damu ta miki kyauta ba komai ƙanƙantarta, balle idan kika je muhallinta. Ta ringa kirma kenan tana neman ina taka saka ina taka aje da ke. Duk abin da take da shi a lokacin za ta mallaka miki. Fiye da sau 10 Farida tana buɗe mata set ɗin akwatunan aurenta, ta ce ta ɗebi iya abin da take so. Ba za ta taɓa manta alkhairin Farida a gare ta ba. Kuma ba ita kaɗai da take ƙanwar mijinta ba, ga kowa haka halayen Farida suke. Bayan ta zaɓi kayan, aka haɗa mata da wanda Muktar ya siya. Ta kira telanta da ke mata ɗinki tun kafin ta yi aure, ta saka mishi maƙudan kuɗaɗe. Ya yi mata alƙawarin jibi zai kawo kayan. Da yake yanayin jikinsu ɗaya da Farida, shi yasa ba su samu damuwar gwajinta ba. Da yake mijinta da take aure mai bala'in kuɗi ne, suturanta masu tsada ne. A nan cikin kayanta da ta zo da su, ta ware mata sababbi kala 7, kowanne da mayafi da takalmin shi. Hajiya ta bata kuɗi ta ƙara da nata, washe gari da wuri ta shiga kasuwa gurin 'yan sari. Ta lodo wa Farida 'yan kunnaye masu kyau, waɗanda duk girman taro za ta iya saka ta fita ba tare da an mata kallon ƙasƙanci ba. Muktar bai ƙara tabbatar da kyawawan halayen Farida sun gama zagaye ko ina a cikin danginsu ba, sai da ya kai kayan akwatin Fatima gidan ƙanwar mahaifiyarsa Hajiya Rabi. Lokaci na farko da ya ji jikinsa ya ɗan yi sanyi kaɗan da ƙarin aure, tausayin Fatima ya lulluɓe zuciyarsa, nan take fara tunanin anya za ta samu karɓuwa a cikin 'yan uwansa kuwa? Da kyar ta karɓi kayan bayan ta yi masa wankin babban bargo, ta tunasar da shi ɗimbin alkhairin Farida a gare shi da su danginsa. Ta tunasar da shi sa'ad da yake neman auren Farida, yadda ta zaɓe shi talaka a cikin samarinta masu kuɗi sosai, har da ɗan mataimakin gwamnan jihar Kaduna. Yarinyar nan duk ta tsallake su ta ce sai kai Muktar, a lokacin ɗan arzikin naka bai taka kara ya karya ba. Ta ankarar da shi girman taban da ya ma zuciyar Farida, na zaɓo aminiyarta zai auro saboda bala'in cin amana irin na su biyu. Ga saƙo kuma ka faɗa busasshiya da zaka auro wa kanka, ko ta shigo gidanka ta tsaya a matsayinta. Ga mu danginka ba ta da wata fuska da za ta mana kwarjini. Haka ya bar gidan jiki a sanye, gwiwa a sake, kamar wanda ya kwana yi ne yana amai da gudawa. Rana ba ta ƙarya, aka ce sai dai uwar ɗiya ta ji kunya. Yau Asabar, da misalin ƙarfe 2:30 na rana, aka ɗaura auren Muktar da Fatima a bisa sadaki ₦100,000, lakadan ba ajalan ba. Ɗaurin auren da ya samu halartar mutane ƙididdigu, saboda ta ɓangaren amarya da ango, duba su saki jikinsu sun yi wani gayya ba. Ana ɗaura aure babu wani ɗoki, sai ma sanyi da jikinsa ya ƙara yi kamar wani mai zazzaɓi. Da kyar ya iya shigewa cikin motar abokinsa Idris ya ja suka bar gurin. Ina muka nufa ne ango? Ko gurin amarya za mu je ku ɗan yi rungumar farko na samun ‘yanci? Dogon tsakin da ya ja ya sa Idris dafe bakinsa yana dariya. Kaina ciwo yake, kai ni gida kawai. Ya faɗi da kyar, bakinsa na wani irin ɗaci kamar ya kurkuri maɗaci. A can ɓangaren amarya Fatima kuwa, ba haka abin yake ba. Tana cikin wani irin matsanancin farin ciki da za ta iya rantsewa da girman Allah, dan da uwarta ta haife ta bata taɓa shiga cikin makamancinsa ba. Tana tsakar ƙawayenta suna ta tiƙar rawa, fuskar nan ta sha makeup, ta canza kamanni gaba ɗaya. Gidan ƙanwar Inas ya cika danƙam da mata. Mafiya yawa daga cikinsu sa ido ne ya kai su, wasu kuma gayyar soɗi. Tana cikin rawa kamar wacce aka raɗa mata wani abu a kunne, sai ta janye hannun manyan aminanta guda uku suka fice daga filin. Tana rangada tana farfar da idanu kamar wacce za ta tada aljanu, ta ce kin ji, bari in kira hubi na in samu tabbacin an ɗaura auren daga bakinsa. Ramla ce ta sa hannu a hanci tana rangada guda, sauran ƙawayen suka mara mata baya, sai kuma suka haɗa idanu suka kwashe da dariya. Da idanu suke zinɗan Fatima da ta danna kiran lambar Muktar, ta kara a kunnenta tana doka murmushi. Zuciyarta na bata tabbacin yana can cikin matsanancin farin ciki kamar yadda ita ma take ciki. Ta san ma yadda suka zaƙu a ɗaura auren nan, daga can gurin ɗaurin auren idan ya gama sallamar baƙinsa, gurinta zai nufo. Zafafan hotuna take so su ɗauka a gaban mutane da yawa, don dai su ƙara tabbatarwa a yanzu ita Fatima mallakin Muktar ce. Hotunan da take so ta fara amfani da su a matakin farko wajen tarwatsa zuciyar Farida. Suna gama ɗauka za ta tura mata gaba ɗaya ta WhatsApp, idan ya so ta haɗi zuciya ta mace ko kuma ta yi bindiga bum saboda tsananin baƙin ciki. A yanzu babu wani fifiko ko gane-gane a tsakaninsu, matsayinsu ɗaya a gurin shi. Abin da Farida take takama da shi, ita ma za ta buga ƙirji a gaban uban kowa ta yi tutiyar mallakinta ne. Gab da za su isa gidan kiran Fatima ya shigo wayarsa. Asibatar baki kawai tsaki ya ƙwace masa. Da sauri ya katse kira. Yana ji a ransa ko ya ɗaga ba shi da abin da zai ce mata a daidai wannan lokacin. Da wannan dalili ya sa kafin wani kiran ya sake shigowa ya yi saurin kashe wayar gaba ɗaya.
Irin yawan matan da ya gani sun cika gidan dankam shine abin da ya bashi mamaki. Ya kasa shiru. Cikin al'ajabi ya kalli Idris haɗi da cewa lallai Farida. Ita da ta ce babu gayyar da za ta yi a sha'anin kishiya shine mata suka cika gida? Idris ya katse shi yana faɗin kai, Farida fa ko ba ta yi gayya ba, dole ne mata su cika gidan nan. Ka san a duniya nan babu abin da ya kai zama da mutane lafiya daɗi. Ai kirkinta da faran-faran ɗinta da jama'a su za su sa duk abin da ya same ta na farin ciki ko akasinsa, a yi tururuwa zuwa yi mata murna ko jaji. Ka ga yadda abokanmu suka ƙi zuwa maka ɗaurin aure? Jiya ina kwance na ji Abida, wato matarsa, tana waya wai za su haɗu gaba ɗaya matan abokanmu a gidan Karima, wato matar Ibrahim, su zo wa Farida da na ƙirji. Kuma ina jin tana cewa wai ba za su tafi ba sai an kawo amarya. Saboda ko ‘'yan kawo amarya za su zo da rawar kai su saita musu zama. Na nauyi ajiyar zuciya ya sauke bayan ya gama sauraron kalaman Idris. A farkon gidan akwai wani ɗan ƙaramin ɗaki da aka yi shi kamar na mai gadi. Sun zuba komai na kwanciya da kujerun zama mazaunin mutum biyu, saboda ko da wata rana za su yi baƙi maza su nemi kwana a gidan. Nan suka shige shi da Idris. A gefen katifa ya zauna ya limshe idanunsa. Yana jin yadda kansa ke ƙara masa wani irin nauyi ta ɓangare ɗaya. Waya ya ɗauka ya kira Farida. Har ta gama ringin ya ƙara kira sau biyu amma bata ɗaga ba. Sai ya kira ƙanwarsa Zubaida. Yana da tabbacin tana cikin gidan. Ango, ango, ta faɗi tana ɗaga wayar da wata iriyar dariya shaƙiyanci. Ina Farida? Ya tambaya ba tare da ya bi ta kan wasan da take mishi ba. Ga ta nan. Au, tana cikin ɗakinta da mutane. Ke kuma kina ina? Ni kuma ina falo da mutane. Tsaki ya ja ƙasa-ƙasa. Ki ce mata ta haɗo mana abinci. Ga mu a ɗakin baƙi maza. Bai jira abin da za ta ce bai katse wayar. Minti 10 tsakani suka ji sallama daga bakin ƙofa. Ko da suka amsa haɗi da bada umarnin shigowa, ya zaci Zubaida ce ta yi sallama, Farida na tsaye a gefenta. Sai ya ga Mansura ce, ƙanwa Farida, ta riƙo ma Zubaida wasu kulolin. Ah, yaya ku biyu ne kawai? Ina sauran abokan naku? Abincin da muka ware muku ko mutane 30 za su ci su ƙoshi alhamdulillah. Ina Farida? Ya katse ta da wani irin jin haushin bala'in surutunta. Yaya tana cikin abokan arziki suna hotuna. Dan abinci ma kawai naga ko ni zan iya kawo maka, ba sai na katse mata harkokinta ba. Yaya Idris ina yini? Dan kafin ya amsa gaisuwa ta ja hannun Mansura suka fice da sauri. Muktar ya bi su da kallo yana jin wani sabon bakin ciki na lulluɓe shi. Idris yana gama cin abinci bai ƙara koda minti 20 ba, ya mishi sallama ya fice. Dan kaɗan ya ɗan tsatsakura abincin, ya kwanta akan katifa kansa a kulle. Zuciyarsa a ƙuntace, ya ma rasa wani irin tunani ya kamata ya yi. A haka har wani marayan bacci ya fara kwasarsa. Mai halin dattako, kin wuce kin yi nisa tun basu farga ba. Ji Farida uwar mata, ja da ke kwaran kwatsa ba zai yiwu ba. Duk yawan taron mata, na faɗa ba za su yi tamkar ki ba Farida. Sun kuye na ce kuma mazgaye Allah ya ƙara taya uwar gida. Kalaman da ya jiyo kenan cikin sautin waƙa da wata zazzaƙan murya mai bala'in kara ɗin tsiya. Tana rera da baki amma kamar ta sa amsa kowa saboda aman muryarta. Lokaci ɗaya ji mata da yawa sun saka shewa, sai yake jin kamar taron a daidai gate ɗin gidan ne. Da sanyin jiki ya taso a hankali ya ɗan yaye labule ya leƙa, karab idanunsa suka yi kyakkyawan gani. Farida ya hango tsaye, matan abokansa sun zagaye ta. Irin kwalliya da ta yi mai aji ce, baki ma ba zai iya furta ba. Ta yi wani irin bala'in kyau da kwarjini a idanunsa fiye ma da ranar aurensu. Wani uban leshi da yake jikinta ya kalla ya ƙara kalla. Ho ho, Farida ta yi kyau, ta yi kyau, wallahi ta yi kyau a idanunsa. Sai wani irin murmushi na ƙasaita take, kamar wata gimbiya. Bakin nan a tsoke ta ɗan turo leɓenta gaba kaɗan, sai ta zama kamar wata zahara a cikin taurari. A inda yake raɓa jikin labulen yana leƙe, ya hangi wayoyi fiye da 10 suna ɗaukar ta hotuna da bidiyo, ana rera mata waƙan nan da ta tashe shi. Tana wani irin juyi cikin gayu da ƙasaita kamar 'yar gidan sarkin Saudiya. Da hanzari ya fara gyara riga yana ɗan kakkaɓewa. Babbar rigarsa da ya aje a hannun kujera ya ɗauka ya fara ƙoƙarin sawa. Sauri yake fita ya je su ɗauki hotunan tare. Irin wannan kyau da tai? Abin alfahari ne su ɗauki hotuna tare matsayin shi na mijinta. Kafa hulan nan ya ta zauna tsaf, ya fito a ango sosai. Tun daga nan cikin ɗakin ya fara rahazal ɗin irin murmushin da zai dinga saki idan ya fita gurinta. Har ya kama labule zai buɗe ya fita, wani tunani ya girma mishi a cikin kansa. Ya saka shi sakin labulen da sauri ya zauna da bas a kujera. Yanzu fa duk taron matan nan sun san aure mai kama da na cin amana yayi ko? Ya auro aminiyar matarsa ta ƙud da ƙud. Ko ba su faɗa a fili ba, ya san a zukatansa za su dinga mishi wani irin kallo. Jiki a saɓule ya cire hula da babbar riga ya kwanta nan kan kujera. A'a, Ikon Allah. Haba ango, ga inda ake neman ka je ku yi hoto, za ka zo kana na gyara hula za ka yi hoto a wani gurin? Yo to dai, in ido da kunya ai ya san bari. Abokan hira, wai na ce kuskuren waye ne? Na Mukutar ne ko na Fatima? Dan yanzu ko ba na Farida ba ne. To mu haɗu da ku a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya. Kada dai ku gajiya da bani ƙwarin gwiwa ta hanyar subscribe, like, comment da kuma sharing a group group ɗinku. Na gode da irin goyon bayan da kuke bani kuma na gode da kasancewarku abokan hira. Taku har kullum abokiyar hira.